Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Munasaba ta zagayo cewa watan Almuharram ya kama, shekara ta musulunci ta cika kuma sabuwa ta shiga. Abin lura a nan shine Allah maɗaukin sarki hakimu ne, da hikimarsa ya sa rayuwa wacce take da tsawo sai mata zango-zango. Matafiyi idan zai yi tafiya daga garinsu zuwa wani gari, akwai buƙatar a samu zango-zango wanda zai sauƙaƙa masa, ba zai siƙe ba. Shi yasa za ka ga in an yi littafi akan yi masa babi-babi, sannan akan masa fasali-fasali. Wani aka bar shi zube haka daga farkon basmala har zuwa hamdala, to mai yin karatu sai ya siƙe. Amma in ya zamana akwai fasali na ɗaya, idan ya fara zai dinga tunanin so yake ya cimma fasali na ɗaya, zuciyarsa ba za ta tafi ƙarshen littafin ba. Yana cikin kwanciyar hankali da badangarci sai ya je fasali na ɗaya, sannan kuma sai ya ta tafiya sai ya je na biyu daga har ya ƙare littafin. Haka za a ga Alƙur'ani in ana karanta shi tun daga lokacin da za a fara koya mutum baƙaƙe har a zo a yi abubuwan da ake ca su babbaƙu su farfaro da sauransu su hajjatu, ta mutum kaga yana su har a zo in ya fara karatun yana munna, in ya zo alamtara kaifa sai kaga har sadaka ake yi ana barwa. Daga nan yana hankoro ya je sabbi isma rabbikal a'la, daga nan yana hankoro ya zo amma, daga nan haka har a je inda zai aje juz'i, shi ma ya dinga ɗiban Qur'ani da kansa yana yi, daga nan kuma har ya je Bakara. To rayuwa ana ɗora ta haka tafi sauƙi. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tsara rayuwa ita ma akan wannan take tafiya, cewa in an tashi in wata ya kama ana tafiya ana tafiya sai ya ƙare, ana tafiya ana tafiya sai wani ya kama. Saboda haka ita rayuwa ga baki ɗayanta, wato ta ɗan adam, farkon abin la'akari dama ce guda ɗaya da Allah yake ba mutum ba zai sake maimaitawa ba, ko ya amfani da ita ko kar ya yi, shi ta shafa. Amma ita wannan rayuwa Allah ya mata tsari, tana da wato zango-zango. Zangon farko ko taku-taku. Takun farko shine fitan numfashi. Da lokacin da numfashi ya fita to an matsa gaba, an ba wa duniya baya, an matsi kabari. Sannan daga nan minti-minti, shi ma an ba wa duniya baya, an kusanci kabari. Daga nan sai a kai ga maganar awa-awa, ita ma an ba duniya baya, an kusanci kabari. Daga nan sai a ɗauki maganar wuni-wuni, shi ma haka. Daga nan sai kwana-kwana, daga nan kuma sai mako-mako, daga mako-mako sai wata-wata, daga wata-wata sai shekara-shekara. To haka rayuwa take tafiya. Kowace mutum ya samu kansa a wannan San ya ba wa duniya baya ne kuma ya ƙara kusantar kabarinsa. Don haka shi ɗan adam abin da ya kamata ya lura da shi kenan. Rayuwa dama ce guda ɗaya, ba a sake maimaita ta, mai hankali shi yake ririta ta ya amfana da ita. Sannan Ubangiji ya sa mana wata alama wadda za mu dinga jin ita zuciyar da rayuwar take, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa da ƙatu qalbil mar'i qa'ilatul lahu innal hayata da qa'iqun wasawani. Buga zuciya tana gaya masa ni fa agogo ce, an mun saitin sakan sakan da minti minti da kuma awa awa. Don haka yi ƙoƙari fartalin suka kaula mautuka zikirha wa zikir ba'da al-maut umrun sani. Kai ƙoƙari lokacin kiwo ne kai kiwo, ka ci riba, ka samar da abin da zai dawamar da sunanka bayan ka mutu, domin ambato kyakkyawa bayan mutuwa ce ma wata rayuwa ce ta biyu. Haka mai hankali yake kulawa da wannan. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Furqani sai ya gaya mana shine wanda yake ya ce wato tabaraka, albarkarsa ta yawaita, ja'ala fis sama'i buruja, ya sanya wa sama wato burji burji burji, sannan waje alafi sirajan wa qamaran munira, ya sanya fitila ita ce rana, ya sanya wata kuma mai haske wanda yake dosana daga rana. Sai ce kuma huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara hilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shine wanda ya sanya dare da wuni, dare da wuni, ba dare ba rana da ake gani ba, wuni da kuma dare, ya sanya su suna maye juna, amma ba don komai ba, an yi haka ne liman arada an yadhakkara, ga wanda yake nufin zai yi tunani ya san Allah ya kuma wa'azantu, au arada shukura, ko kuma ya nufin zai gode wa Allah subhanahu wata'ala. A cikin wannan zuwan dare da rana akwai izina a ciki, sannan akwai zuwan dare da a cikin zuwan dare da rana akwai gode wa Allah subhanahu wata'ala a ciki ga wanda ya hankalta. Shi abin gode wa Allah, Ubangiji ya tsara dare ya tsara rana, kowanne don a sanar da mu musamman masu mu zama masu tsari wajen tafi da rayuwarmu. Idan da Ubangiji zai tsaida rana ita kaɗai a sama ta tsaya sarmadan ila yawmil qiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fihi, waye ba Allah ba zai zo da daren da za a kwanta a yi bacci a huta a samu nutsuwa, komai na mutum ya dawo daidai, alam ya kwanta ya daidaita, sannan kuma gari ya waye a kuma koma harka. To haka kuma in ya sanya dare sarmadan ila yawmil qiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bi diya, wane ne ba Allah ba zai zo muku da haske? Ba wata ƙasa Amerika ko Faransa ko Rasha ko waye da za su iya haɗuwa su yi wani ƙaton gulab wanda za a saka ya haska wa duniya kamar da rana take yi, ba wanda ya isa. Idan Allah ya aje ranar ilamul qiyamati to shikenan ba kuma wanda zai sake samun kwanciyar hankali, ba hutawa, ba nutsuwa. Haka kuma idan ya aje ranar, ba inda za a yi wata katuwar makata wadda za a zo a saka ta janye ranar, dare ya zo ya rufe duniya. To wanda ya gane wannan to zai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya sanya wa'annan akwai hasiya ta jikin ɗan adam sun fi aiki a wayannan lokatan. Akwai hasiya ta ji, ji ya fi kaifi cikin dare, gani kuma ya fi kaifi da rana. To da haka Ubangiji komai yake tafi da shi bisa tsari. Shi yasa za mu ga hatta sallah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ajiye ta a dinga yi, kowace gaba ta ɗan adam tana da aikinta da kuma rabonta a cikin sallah. Don haka idan dare ya yi tun daga magariba rana ta faɗi, sai aka ce sallolin magariba wadda za a yi raka'a biyu a yi karatun a fili, saboda hasatun sam'i ta buɗe, aikinta ya shigo. Sallar isha ita ma sai aka ce a yi Karatu a fili, sallar asuba ita ma aka karatu a fili, saboda a wannan lokacin hasatu sam'i ta fi sauraro, ta fi aiki a wannan lokacin. Amma rana gani shine yafi amfani, yafi kaifi a wannan lokacin. To sai wani ya ce to tunda haka ne, me isa sallar juma'a ita ake yin karatunta a fili? To ita ƙanwar dare ce, saboda in ta zo an hana kowa yin wata sana'a. Idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Wannan cewa a daina kasuwanci, a daina komai, a dakata, to wani ya zama kanin dare, yana dare ke da nutsuwa da shiru, to haka wannan lokacin yake. To naka sai aka ce ai karatun juma'a ita ma a fili kowa ya ji. To don haka wato mai hankali zai gode wa Allah a cikin wannan. Sannan kuma idan yana so zai gane wani abu a cikin lokaci ɗin nan zuwan dare da rana da Ubangiji yake faɗa, to sai mu duba lokaci yana da khasa'is, wato in suke bantattun abubuwa da yake da su. Abu na farko shine sur'atul zawali, saurin wucewa yake yi, ko kai aiki ko kar ka yi, ko ka ci riba ko ka faɗi, ba ruwansa da kai, tafiya zai kawai. Ko da ka in ka yi ka ci riba, in baka yi ba baka ci ba, ya tafi. Sannan ba za ku sake haɗuwa da shi ba sai a filin kiyama, sai ba da shaida a kan mutum ko a gare shi ko kuma a kansa. To ne shine Allah ce an yi zakara, ka lura da wannan saurin wucewa ne da shi, ko ka aiki ko baka yi ba, amma a filin kiyama za a haɗu. Sannan kasiyarsa ta biyu shine wi'aul amal, shine jakakka ta matafiyi. Duk mutum da ya tafiya yana ƙoƙarin jakarsa, kayansa ta ɗauke su. Za ga mutane aka je irin makaɗin nan har akwai gwanayen ɗauri, za su ciccire leda, su ciccire wani kallemi, a dinga leleta abubuwa, ana kalelece su, ana dankware su, ana sawa don duk kayan da ka haga ya shiga cikin wannan. To lokaci haka yake a gurinka na yin ayyukan da za ka tafi da su filin alkiyama. Kar kai wasa ka bar lokacin ka dinga tafiya kana hira, kana chatting, numfashin yana tsayayewa, yana tsayayewa, yana tsayawa, yana zirarewa, kuma Ubangiji zai maka hisabi a kai, ba zai ba ruwan Allah da cewa ba kai komai ba, shi kuma lokacin ba zai jiran ka ba, kuma za a je filin kiyama ba komai a ciki. Shi yasa aka ce daga cikin lokatai da masu muhimmanci akwai lokacin ƙuruciya, lokacin da mutum yake samartaka, shine unfuwa ne shabab fa yamul hadasati faqtanimha ala innal hadasata la tadum. Wannan lokacin samartaka ka ribace shi domin ba ta dawwama, tashi tsaye ka yi aiki. Idan a lokacin da mutum yake da ƙuruciya, a wannan lokacin ƙwaƙwalwarsa a wanke take tas, sannan babu wa'yansu tarkace a ciki. Abinda za a gidansu ma sai dai ga mahaifa suna fita suna shiga, bai san me ake ba. Abinda za a unguwarsu sai a yi abu 100 ba a sa shi a ciki ba, ba nauye-nauye a kansa. Sannan jikinsa yana da lafiya, komai sabo ne garanda. In ya je ya wari gizo sai wari gizo sai kwanta ya bacci sai tashi, ba abin da yake mai ciwo. To na lokacin ake buƙatar duk mai hankali ya aiki da ya fi na kowanne. Shi za ga Allah na ta ba mu labarin matasa wa'inda suke tabajinta a Ƙur'ani ko a tarihi, za ga a wannan daidai lokacin. Shine Abul Hasan Tahami yake cewa wa tarakadu khayla shababi wa hazaru an tustaradda fa innahunna awaru. Ka hau kan ingarma na ƙuruciya na samartaka, ka sukwane shi, ka ji kunyar Ubangiji subhanahu wataala, ka yi hankali kiyama ta zo a juye rayuwarka ga baki ɗaya tun daga ran haihuwa zuwa ran mutuwa. Ubangiji ya duba ga lokacin samartaka fanko ba kuma a ciki, ka kiyaye wannan lokacin ya wuce. Duk abin da za ka yi ɗazu ne kura, amma a lokacin ake gina duk abin da ake so a gina. To so da haka lokaci wa a'ul amal shine jakarka ta aiki, duk abin da ka yi ƙoƙari ke ta zubawa, kar ka bari abubuwa su ta wucewa baka ci riba ba. Akwai wanda ya tambayi Annabi alaihi salam ya ce ayyul a'mali afdalu, Wani aiki ne yafi? Sai ce an ta muta wa lisanuka radabun bi zikrillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah. Ba zama a unguwa ana yi da mutane ba, ba kulle kulle ba, ba ƙarya ba, ba kuma yau mutane yarfa ba. Wannan cutar mutum wato yake yi. Kuma zakirhum bi ayyamin lahi, wayansu malaman suka ce ma'anar zakirhum bi ayyamin lahi shine ka lura da Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi a nan duk minti ɗaya za ka tara kayan numfashi kimanin 16. To in aka auna shi a mizanin Ubangiji alkiyama, to yana daidai da shekara miliyan 16. Duk wanda ya asarar minti ɗaya a duniya sai da na sani ta shekara miliyan 16 a kiyama. Saboda haka lokaci ba a wasa da shi, dagewa ake ambaci Allah a abubuwa a cikinsa. Wani ya ce da shi alaihi salamu ayyul amali afdalu, sai ce as-salatu fi waqtiha. Wani aiki ne fi ce sallah akan lokacinta. Kaga nan ma wani abu ake so kai. Wani kuma ya tambaye shi alaihi salatu wassalam ayyul amali afdalu, sai ya ce da shi birrul walidaini, bin mahaifa. Kaga nan ma wata dama ce mutum ke da ta damuna ce ana ruwa, shuka za ta fito, in damuna ta ɗauke ko kana buƙatar shuka ba za ka samu dama ka yi ba. To irin waɗannan shine kasa'is na lokaci. Sannan shi lokaci hususiyarsa ta uku ma fata la yu'awwadu, duk wanda ya kubuce to ba a mai da gurbinsa, ya tafi kenan. Ko me za ka yi sai dai a wani, amma wannan kai asararsa. Naka ake son kada mutum ya wasa da lokaci, ya mai da hankalinsa a kowane irin hali yake tabbatar riba yake ci a wannan lokacin. Sannan abu na huɗu, shi lokaci jirgi ne wanda yake da tarawai. In kuka shiga yana tafiya, inda kana tafiya a mota za ka ga kuna ta ba gurare baya. To shi lokaci shine yake ɗaukan dukkan mai rai sai ya dangana shi da ajalinsa. To da haka mai hankali in ya ga yawa ya mutu ya san tasha ce ba a zo tasa ba. Misali, bari ba mu misali mu a nan Kano, a ce mutum ya taho daga kwana huɗu a Hayes, in ya shigo ya ce Bacirawa zai zo, yana zuwa an zo kwana Jaba zai gana kwana Jaba ya sauka, to ajalinsa ya tarar. In an yi gaba sai a ce gidan man Ajib zai sauka, a nan zai sauka. Wani a ce yan kura, wani a ce Plaza, wani a ce ƙofar mata, wani asibitin Murtala, wani a ce Gabari, wani a ce Jakara, wani a ce gidan kwanar Dala, gidan Malam Aminu, haka haka. Kowane ya zo nan zai sauka. Wanda zai sauka a Bacirawa sai ya zo zai sauka. To ana nuna mana cewa haka rayuwa take, kamar abin hawa ne, kowa haga ya rasu to a wannan tashar zai sauka, ajalinsa ne izo, lokacin ya ɗauke shi ya kai shi. Haka mai hankali zai ta yin ƙoƙarin hannu baka hannu ƙwarya kafin wannan abin izo ya same shi, ya zama cewa ya ci riba, ba zai da na sanin rayuwa ba. To wannan wato wani abu ne na lura da lokaci. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan tsara mana wani irin wata hikima, shine wani lokacin sai dare ya fi tsawo sai kuma rana ta yi gajarta, wani lokacin kuma sai rana ta fi tsawo sai dare ya gajarta. Hikima ce. Idan aka zo da lokacin da rana ta fi gajarta dare ya fi tsawo, to Allah wata kyauta yake wa bayansa masu ibada, wanda za su yi azumi sun samu garaɓasa ɗan ƙanƙanin lokaci, lokacin shan ruwa ya yi, kuma ƙiyamar laili sun samu za su yi da yawa su gama kuma su kwanta su yi bacci. To da mai hankali in an zo wannan, to wannan garaɓasar yake ta ƙoƙarin ya amfani da ita. Sannan idan kuma dare ya fi gajarta rana ta fi tsawo, nan kuma haƙuri ake so a jarraba mutane da shi wajen yin azumi, su kai haƙuri, sai Allah saka cikin masu haƙuri. Sannan wancan kuma na daren shi kuma nan ma nan da nan zai zo kai haƙuri ka tashi, saboda za a gaya maka as-salatu khairu minan nawmi. To da haka shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama yana lurar da mu, yana nusar da mu wannan. Idan dare ya fi tsawo, to annabi alaihi salamu in yazo sallah asuba da jijjifi yake yin ta da duku-duku. Farkon asuba sai fito ya fara.
A yi karatu, a yi karatu, a yi karatu, a ja lokaci mai tsawo, saboda an riga ka yi bacci ka gyatse. Amma idan dare ya fi gajarta, Annabi alaihi baya fitowa sallah asuba da wuri, sai ya ja lokaci domin a bawa mutane dama su ɗan ƙara baccin da za su yi su gyatse, sannan sai a fito a yi sallah. Wannan shi ma abin la'akari ne, ana so mu fahimci wannan kuma mu gane shi a tsari na rayuwa. Sannan shi wani abin na lura akwai takawim, shine kalanda wadda ake yi a fitar da lissafin wato shekaru da lokacai da abubuwan da ake na yarjejeniya. Da nan ne ɗan adam ya bambanta da sauran halittu. To shi ita kalanda iri-iri ce, amma wadda aka fi sani a nan nahiyar tamu ƙwaya biyu ce. Akwai kalanda shamsiya, akwai kalanda kamariya. Shamsiya ita ce ta turawa da muke ta kalandar ma'aikata, ita ce shamsiya, wato solar calendar. Ita ko da musulunci yake amfani da ita, ita ce wato kamariya, ita ce lunar calendar. To ita shamsiya ita ce wacce take amfani da hudowar rana da faduwarta. Da lokacin da rana ta faɗi shikenan an gama, da wannan ake lissafi. Ranar da ta zo ran nan ɗaya, tunda ita wuni-wuni take amfani ɗaya. Yau kaga watan August, yau a ƙa'ida kwanansa biyu, yau 2 ga watan August, saboda da hudowar rana da faɗuwarta take aiki. Ita kuma ta dogara da lissafi mai ƙarfi, ana ta lissafi, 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 kullum a cikin wannan ake. In aka sake sai ya karye. Yasa an samu shekarun da aka cire wani watan ma aka soke shi saboda lissafi kai ya karye, ko aka jabbara shi aka ɗora wani. Saboda haka wani watan kwana 31, wani 30, wani ma sai ga February wata shekara zo 28, wata shekara ya zo 29. To wannan shi ake lissafi ya tsaya a kai, ba kowa ne yake iya tsara ta ba sai masu zurfin karatu. Amma ita kamariya ita kuma kama jinjirin wata da ita ake aiki. Ita kuma wannan da na birni da na karkara, da babba da yaro, da mai ilimi da ɗalibin ilimi, duk hukuncinsu ɗaya, abinda ido ya gani kawai da shi ake aiki. Saboda haka ita musulunci ya zaɓa, kuma ita Allah ya halicci duniya a kai. Tun da Allah ya halicci duniya ya shirya watanni 12, amma Larabawa da duniya sun rikita su, saboda akwai watanni guda huɗu na alfarma, sun rikita su. Aka shigar da son zuciya, sai a ɗauki alfarmar daga wannan watan sai a mai da ita na gaba in ana son a cuci wani ko a yi zalunci. Wata shekara kuma a canja, har ma suka ɓace ba a san su ba. Wata shekara ma sai a ce wata 13 ne a cikin shekara. Ba sai da Annabi alaihi salam ya zo hajjin bankwana alaihi salatu wassalamu a filin Arafa, badana Orana, da ya kuɗu ba sai ce inna zamana hadis sadaraka hay'atihi, zamani an wana shi ya dawo kamar yadda yake tangarangan yau khalaqa Allahu samawati wal arda, ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Yace as-sanatu isna ashara shaharan, shekara wata 12 ne. Sai karanta inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillah, ya karanta sai ce minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim. Sai ce to salasun mutawaliyatun wa wahidun fardun, shine Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram shine wannan. Wa wahidun fardun shine Rajab allazi baina Jumada wa Sha'ban. To daga nan har tashin alkiyama wannan lissafin ba zai ƙara rikicewa ba, tunda khatimun nabi'ina alaihi salatu wassalam ya zo ya tsaye da shi akan wannan. To shi wannan lissafi na shekara in ta cika shine yake mai da mutum mutum, da shi ake kulle yarjejeniya. To mu musulunci da watan Almuharram ake. An ce abin da ya faru zamanin Sina Umar radiyallahu anhu, an kawo masa hukunce-hukunce daga alƙali, aka faɗi watan, sai ce wanne watan na wannan shekarar ko na shekarar da ta wuce ko wadda za ta zo?
Sai ba a sani ba, sai ce to ba makawa sai mun fidda kalanda wanda za mu dinga gana ina muke, ina muka tsaya, ina muka kwana, kuma ina muka dosa. Aka tara kibarun sahaba ridwanullahi alaihim akan a fidda abu. Waɗansu suka ce a fidda kalanda daga ranar da aka haifi Annabi alaihi salam, sai ra'ayinsu bai tsaya a kai ba. Waɗansu kuma suka ce a fidda kalanda daga ranar da Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu, shi ma ra'ayi bai tsaya a kai ba. Sai suka ce to a fidda kalanda daga lokacin da Annabi alaihi salam ya hijira, domin daga wannan ne musulunci ya fita daga halin niyasu, ya yi ƙarfi, ya kamkama, ya yi cida, ya ɗaga kai, ya fasa, kuma ya shiga cikin duniya, kuma duniya ta karɓa dole. Wanda aka gaya wa ayar Ƙur'ani ka karɓa, kaifin takobi ya gaya masa dole ya bi. To wannan abin da aka yi, Annabi sai ya gina musulunci, wato wannan wato ginshiƙan suka kafu. Daman bana bunyatan lillahi min azamil buna to haɗu bi aswarin min albidi warqana. Yayi gini saboda Allah, ginin da fi kowanne, amma fa da kaifin takobi da tsinin mashi aka kare ginin, kowa sai da ya haƙura ibi. Yace to tunda musulunci ya fito da wannan, aka samu yawmul furqani, sai ce ranar Badar, to a saka hijira ta zama daga hijira, wato kalanda ta zama daga hijira Annabi alaihi salam. Sai na Umar ya ce ni'imar ra'ayu, wannan ra'ayi mun karkata a kansa, shine aka karɓa, sai aka sa Muharram shine farkon shekara ta musulunci. Saboda da lokacin da ya zo an ci shekara wata 12, to kuma an shiga wata sabuwar shekarar. To abin da yake gurin masu hankali shine waccan da ta wuce, to abin da ake buƙata shine yau kai hisabi, dame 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 aka yi a cikinta na alheri. Da abin da aka an yi shi na alheri, to sai a ɗaura ɗamarar tabbatar da shi, kuma za a ci gaba da rayuwa a kansa. Sannan dame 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 aka yi na kuskure ko son zuciya, shi kuma sai a ɗaura ɗamara a tubar wa Allah subhanahu wata'ala, a yi istighfari, sannan kuma a bashi a yi tuba zarar bunu. Wannan shine amfanin kalanda in shekara ta cika. Sannan kuma sai a fuskanci ta gaba, cewa wannan ta wuce kuma ta gaba. Ita kuma ta gaba abin da ake buƙata shine istidad, tanadi. Wanda shiri kai mai hankali shine ke tadbiri, ya shiri, ya tsari, mai ka tsara a wannan shekarar da ta zo, ka yi gyara a wancan, kai wa kanka hisabi, to wace ɗamara kuma ka ɗaura, wace aniya kuma ka yi a wannan aikin, wato a wannan shekarar. Wannan abin ake so ɗan adam ya zama ya kula da wannan. Saboda haka a Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ja hankalinmu cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Bi tsoron Allah, duk mai rai ya auna ya ga me ya gabatar saboda gobe. Amma goban tana iya ɗaukan abu biyu, tana iya ɗaukan gobe ta in an jima, kuma da gobe ta kiyama, ita dama yake nufi. Ta in an jima ita ce mai ka shirya wa rayuwarka nan gaba, me ka shirya ‘ya'yanka, wani irin zubi ka musu, wanda in girma ya kama ka za su iya ɗaukan nauyinka, idan shekarun suka za su iya amfani da rayuwarsu su amfani kansu, amfani wani, wani zubi ka musu. Domin shi ɗan adam kamar gini ne, in baka gina shi ba zai gina ba. Da abin da kake so ya zama sai ka tsara shi sannan zai zama. To wani shiri kai wa 'ya'yanka, sannan kai wani tanadi kai wa kanka lokacin da girma ya zo maka, ko wani shiri kai wa kanka idan da rashin lafiya za ta same ka, kana da wani tanadi da zai fuskanci wannan abin ka, wato ba tare da ka galabaita ba. To dai mai hankali yana da buƙatar wannan. Wata shekara na taɓa ganin a gidan talabijin na Ikra sun yi wata tambaya a kan hanya, suka zo duk wanda suka gani sai su tambaye shi dan gas, me ka shirya saboda nan gaba a rayuwarka? Sai ga mutum ya kama rawar jiki, ce labar shirya komai ba, dan ba ma ya kawo wannan. Mutum ɗaya ne kawai ya ce na tanadar mata tsoron Allah. To nan kaga yana da wani abu a ciki, amma haka kurin ake tafiya. To wannan rayuwa tana da buƙatar shiri da tanadi. Idan sana'a kake yi sai ta zama tana garawa, tana karɓuwa, to a wannan tunanin waltan zunar su maƙaddamar ligadin, to ka dinga tunani akwai lokacin da za ta faɗi, za ta daina kasuwa, za ta daina garawa. Wanda shiri ka yi Na sake samar da wata sana'ar wadda za ka gwama da ita, wannan ta kwanta, wannan ta ci gaba. Sai kana da hankali to za ka yi wannan shirin. To sai kuma gadin ɗin ta gaske, ita ce lokacin da aka fasa kukan mutum, wanda shiri mutum ya yi, an fasa kukansa ya mutu kenan, an gama yanke masa hanzari. Duk abin da ya rayu da shi a kabarin aka tashi a kansa Allah zai yanke masa hukunci, ba sake sauraron da shi. Kawai yanke hukunci za a yi, gidan da ya dace kawai nan za a kai shi. Sannan kiyama tana tashi Allah zai ce la zulmal yawma, ba zalunci yau, inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, abin da kuka yi kawai sai za a saka muku. To saboda haka mai hankali shine zai amfani da wannan, ya ji tsoron Allah, ya tanadi, saboda in ya mutu ba zai zo yana da na sani ba, zai samu abubuwan da ake buƙata a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To shi kuma wannan idan ana so a same shi, to sai an lura da abin da mai ta'alimi yake faɗa: afdalul ilmi ilmul hali wa afdalul amali hibzul hali. In ba wannan aka yi ba, to za a yi da na sani. Afdalul ilmi ilmul hali, mafificin ilimi shine ilimin halin da kake ciki. Mafificin aiki shine kiyaye ilimin halin da kake ciki. Wannan shi kawai ake buƙata. To ba za a yi asara ba in an kiyaye wannan. Misalin aka zo ana kiran sallah, babu abin da Allah yake so a wannan lokacin irin ka kwaikwayi mai kiran sallah. Komai kake ajiye ka saurari wannan. In kuma wani abin kake kana ganin ba za ka iya ba, malamai suka ce to kwaikwaye shi a hankali. Ko tilawa kake yi, ko wani darasu kake bayarwa, to da kaji an fara kiran sallah kai yi ƙoƙari ka kwaikwayi mai kiran sallah da gaggawa, kai maza ka kammala kafin ya rabi, sannan kai salati ka annabi alaihi salam, to wannan addu'ar sai ka koma karatun ka, shi kuma ka bar shi yana yi. Amma shine yafi wato wannan lokacin. Idan lokacin sallah yayi, to ba abin da zaka yi wa Allah fiye da wannan sallah. Ita zaka mai da hankali ka tabbatar ka kiyaye ka ba da ita akan lokacinta. Shi yasa ake cewa akwai sarkin masallaci, akwai kuma sarkin sallah. To sarkin sallah shi dole a yi jiransa. Idan sarkin sallah ya zo, to dole sarkin masallaci ya zo. Liman shine sarkin masallaci, sarkin sallah kuma shine lokaci. Su dole a yi jiransa, in yayi liman zai fito a yi. In an samu liman bai fito ba, lokaci ya aka bashi, to dole a sa wani, saboda sarkin sallah ya riga ya zo. Kaga sallah ake kulawa. Haka idan mutum wato mai aure, abin da aka fi so a gurinsa idan zai nemi aure, to ya nemi yaya ake neman aure, shine ilmul hali. Idan ya san yadda ake neman aure, to kuma aka ɗaura auren sai kuma ya tambayi yaya ake tafi da iyali. Idan ya ga ta samu juna biyu, ya ake tafi da mata masu juna biyu. Idan ta haihu, yaya ake yanke wa yaro cibiya, mai hakkin uba, ya ake sa wa yaro suna, ya kuma ke tarbiyyantarsa. An samu wannan. In ka samu kuɗi kace za ka tafi kasuwa, to ba za ka tafi kasuwa kai tsaye ba, sai ka je ka tambaya yaya ake kasuwanci. Halallahu al-bai'a wa harrama riba. To bai'un da aka halatta, annabi sai ya ware waɗansu ya ce ba daidai ba ne. To dole sai ka san yanda ake yin ciniki a tsarin shari'a, yanda ba za ka zo ka lalata kanka, ka lalata arzikinka, gobe kiyama ko mutum zo ya shiga cikin garari ba. Yanda mutum zai zama as-sadiqul aminu, as-sadiqus saduqul at-tajirus saduqul aminu ma'a shuhada'i wan nabiyina yawmal qiyamah. Dan kasuwa mai gaskiya amintacce, in kiyama ta tashi a cikin sahun annabawa da shahidai zai tashi. To kaga idan ba shi da ilimi bai san yadda zai ba, ƙarshe sai zai rusa kasuwancinsa, sannan ya rusa lahirarsa a cikin wannan. To dole ne mutum ya zama ya san wannan. Idan aiki zai yi na ƙodago, to ya je ya san yaya ake yi, shine ilmul hali. Duk abin da ka samu kanka shi, in kai kaɗai ne a gida ba kowa, sai wani zo zai gwama a jikinka, zai gida a kusa da kai makoci, to kuma sai ka tambayi yaya maganan makotaka take.
Ka san wannan kuma ka kiyaye haƙƙin maƙotaka. To wannan shine abin da ake buƙata, da shine ɗan adam zai ci ribar rayuwarsa, ba zai faɗi ba. Duk abin da zaka sai ka tambaye hukunci. La yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halitta ga musulmi ya aikata wani aiki ba sai san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa sannan zai yi. Wannan ko magana ta mai al'akadari fassara ce ta suratul hujurati. Shi ta fassara ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ita ya fassara da wannan. To duk wanda yake son zaman lafiya to wannan hanya ita zai bi, in Allah ya yarda to zai ci riba, ba zai yi da na sani a rayuwarsa ba, ba kuma zai sa wa kansa a rautakin da zai mazge shi a kan siraɗi ba. Sannan wannan sai kuma magana da Annabi alaihi salam ya yi mana, ya ce igtanim hamsan qabla hamsin, ki ƙoƙari ka ribaci biyar kafin biyar. Na farko shababuka qabla haramika, ko samartakarka kafin tsufanka. Ka amfani da samartaka, ka bi Allah, ka yi karatu, ka yi ilimi. In kuɗi kake nema ka zauna ka nema ta kyakkyawar hanya da za ka samu kuɗi mankas, kuma ka yi aikin da Allah yake so da su. Domin kuɗi suna da harshe biyu. Allah sai ya tambayi mutum a kiyama a ƙarshe biyu, ta ina ka samu kuma ina ka kashe. Kowanne garin in aka samu daidai kashewa aka sa son zuciya an shiga garari. In aka samu ta muguwar hanya aka kashe inda ake so da asira ba, an shiga garari. Dole sai biyun sun zama daidai. Kafafuwa ne a daidai wa daida, ta dama da ta guba, wacce ta ta tsawo, wacce ta ta gajarta, haka ake buƙata. To mutum ya tashi yi wayannan abubuwan, ya amfani da basirarsa da lokacinsa domin samar da abu. Kuma a wannan nake ƙara jan hankalinmu kan cewa da hukumomi da sarakuna da malamai da dattawa da masu abin hannu da wanda duk Allah ya hore masa wata baiwa, sai fa an haɗa ƙarfi guri ɗaya sannan a taimaki matasa. Suna kan ganiyar ƙuruciyarsu da samartaka, amma an bar su da ƙwacen waya, sai suka suna kashe mutane, sai zuwa su farwa gidajen mutane su fashe-fashe, sai ƙwace, sai shaye-shaye. Allah ba zai taɓa ƙyala al'ummar da ta bar 'ya'yanta haka ba ba tare da ya tambaye ta ba. Amanar su ce a kanmu, dole sai an wannan. Sannan sun gigice iyaye sun bar 'ya'yansu suna tafiya ƙasashen Turai, su shiga jirgin ruwan roba. Turan ba sa son su je ƙasar sai su harbi jirgin, sai ya nutse a ta ɗebo gawawwaki wanda ba su mutu ba, a zo ana masa halkangana a ce wai ceto su aka yi. Kuma suka tafi can yawan ɗan iska za su kawai dai su ci naman mushe watakila, don kajin ma yanka su suke ne ƙasashen Turawa, ya je su naman mushe, ya ci shinkafa, ya sha ruwan sanyi, shikenan ya bar uwarsa da ubansa, ya bar yayyensa da kannansa, ya bar ƙasarsa da aka haife shi a ciki, aka yi ungozomancinsa, aka yi masa kowane abu, ya yi lafiya kuma ya tafi ya barta, yana can yana sagadare. Wato bai kamata a bar matasa a haka ba, ya kamata a wayar da kansu san su suwaye. Wannan kwakwalwar da mutum yake da ita tana da matuƙar muhimmanci da alfarma. Idan da za ka dinga sa mata ilimi yanzu sakan, wani sakan ɗin ka ƙara mata, wani sakan ɗin ka ƙara, baka taɓa maimaita ilimi ba sai an shekarar miliyan 3 bata cika ba, ko ƙwaƙwalwar waye. Da bai kamata masu wani ƙwaƙwalwa a bata dinga tafiya ba, wanda tura suke cewa flight of talent. Haka suke, duk wanda ke da basira ya tafi sai su karɓe shi, mu kuma nan mu bashi ya tafi. Wayansu kuma dama ba basira ce da su ba, zuwa za je sai zai musu alaƙaƙai a can ɗin ma, to mun bar su irin wannan. To sai an wayar da kan matasa za su yi amfani da samartaka kafin tsufa. Domin da yawa in ka ga mutum yana na uwale, ka ga mutum yana na uwale, ko ka ga mutum yana bakin hanya yana rawa, yara suna masa suna masa kiɗa da baki, ko ka ji ya zo baya iya la ilaha illa yana da ilaha illallah, To lokacin da yake samartaka ne ya ƙi bin karatu, ya ƙi komai, to kuma ya tsufa sai ya ci abinci, so da aka sai ya nemo wata barauniyar hanya wanda zai dinga cin abinci ta ita. Bai kamata a bar mutane su zama haka ba. To khamsan qabla hamsin, shababuka qabla haramika, sannan wasihhatuka qabla maradika, lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk lokacin da kake lafiya ka zauna kai abin da za ka yi, kai karatu, kai zumunci, kai adalci, kai abin da ake buƙata, ka daure ka yi a wannan lokacin. Wataƙila rashin lafiya za ta zo, mutum ba zai sami dama ba. Shi ma a nan muna da abubuwa a rayuwarmu da muke ta wasa da su, musamman mata da kuma iyaye. Idan yarinya ta kai munzili, manemi ya fito ko manema, sai uban ya ce ba zan mata aure ba sai ta gama makaranta. Shikenan ba a san me zai same ta ba gaba. Sannan kama ayaba ce ai, sana ayaba daman aka ɗauko ta ta nuna zaganta sal, kowa zai sai, amma daga wani gurin ya harba ya fara baƙi fa ta riɓe. To ita ma lokacin da shekarun suka gaza ta tawasa, shikenan wanda duk suke ƙoƙarin wari shi a tsaure ta, kowa tafiyarsa zai yi, sai ta je ta gama kuma ta rasa yadda za ta yi, sai ta zo ta ƙare da azumin Litinin da Talata ba don komai don samun miji. Ta zo ta dinga karanta suratu Yasin 41 kullum, ta shekara 10 bata samu miji ba. Don haka ake ta yi. To lokacin da kake da ƙuruciya, yi amfani da shi kafin tawasa ta zo. Lokacin da ake da lafiya, a yi amfani da ita kafin rashin lafiya ta zo. Shi yasa akan ce, sannan kuma Annabi alaihi salamu sai ya ce wagina ka qabla faqarika, da kuma wadatar ka in kana da ita, kai amfani da ita kafin talauci ya same ka. Ko da talauci zai zo, baka yi wato baka ce wato baka faɗi ba. Sannan wa hayataka qabla mautika, ku tuna min ɗayan, hayataka qabla mautika, da kuma rayuwarka kafin mutuwarka. Kaga shababaka qabla haramika, sihhatuka qabla maradika, ginaka qabla faqarika, sannan hayatuka qabla mautika. Wa shugulika wa faraguka qabla shugulika, damar da kake da ita kafin wato shugulgula su zo su kewaye ka, ka rasa yadda za ka yi. To mai hankali shi ke ta ƙoƙari ya amfani da damarsa akan irin wayannan. To shi yasa da yawa malamai suke cewa kana so ka koya mutum karatu akan wayannan, to tafi da shi makabarta, ka je ka ce assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, ina insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum as-salamata wal afiya. Ka tambaye shi akwai wanda ya ansa, zai ce maka a'a, ba wanda ya ansa. Yi, amma da masu magana ne irinmu, masu kaiwa da kowa ne irinmu, sai yi ta me jawo suka daina? Sai mutuwa. Yau a cikinsu akwai wanda zai je makaranta ya ƙara sanin ɗan ba, akwai wanda zai tafi kasuwa ya bai da taro sisi, akwai wanda zai je ya duba mara lafiya, akwai wanda zai zumunci, akwai wanda zai mulki. Ya ce to tun da mutuwa ta hana su, to kai kuma duk kana da ikon da za ka yi wannan, yi ƙoƙari ka yi kafin kai ma ka shiga wannan layi. Sannan sai a tafi da mutum asibiti na jiki da kuma asibiti na ƙwaƙwalwa. In aka kai shi na jiki, zai ga wani baya kamsa sannu, sai dai a juya shi kura ce wannan zai iya zuwa makaranta, zai iya zuwa kasuwa, zai iya mulki, zai iya aure? Ba zai iya ba. Sai a wuce a tafi da shi asibitin mahaukata, zai ga garɗa keke firɗeɗe da lafiya, amma ya yadda tufafi, in yi najasa sai ya ci. Wannan akwai abin da zai iya yi? To yi ƙoƙari, tun da baka da wayannan abubuwan, yi ƙoƙari ka ci ribar damar da Allah ya baka, kakka bari. To in an bar asibiti, sai a tafi da shi kurkuku kuma, sai ya da mutane lafiyayyu masu rai da komai, suna ci suna sha, amma sun isa su fita su je janaza, sun isa su je dubiya, sun isa su je ɗaurin aure, sun isa su je makaranta ko wani babu. Saboda me? Wani abu ya zo ya shagalar da su, ba wato faragar suke da ta wuce.
Babu ita in ba wata suka sake samu ba. Saboda ka duk abin da kake da shi, yi ƙoƙari ka dage kai amfani da wannan damar kafin wani abu ya zo ya hana ka. Wannan shine abin da ake nusar da mu musulmi. Sannan a ƙarshe, da ni da ku, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kiyashe mu da na sani ranar mutuwa. Wanda ya sakaci bai bi Allah ba, ya dinga taswifi, zan tuba, zan gyara, zan tuba, yana ta waƙa, to har lokacin da ya ga mala'ikan ɗaukar rai, to kalma guda ɗaya zai ce: rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai ya roki Allah ya masa wannan. Duk bakin ciki gaba ɗaya ba wanda ya kai wannan, har abada ba wani bakin ciki da ya haura wannan. Dama ce Allah ya ba mutum, amma bai amfani da ita ba, kuma ya zo yana son a bashi ko da sakan ɗaya ya gyara. Allah ba zai lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In ajali zo, Allah ba zai jinkirta ba, bai taba jinkirta wani ba ko zai jinkirta wani ba. Duk abin da zaka yi, sake yi ƙoƙari ka yi min qabla an yati yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kafin ranar da za ta zo da abu uku ba zai amfani ba. Ba a ciniki a ce an haɗa kai da mala'ikan ɗaukar an yi sayen, an sai ran mutum an biya ya ƙyale shi, ko ta badadantaka wani wane ya isa ya ce shi kenan na tsaya masa a ƙyale shi, ba kuma shafa'a, wata alfarma da za a yi. Abinda kurin ake buƙata mutum ya yi kafin wannan lokacin ya zo. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya faɗakar da mu, ya sa mai amfani da damar da muke da ita kafin damar ta wuce. Duk lokacin da abu izo, mu mai da hankali a ciki. Goman farko na watan Zulhijja bi amfani da su, goman ƙarshe na watan Ramadan bi amfani da su. Duk abin da wata nafahati suka zo na musulunci, bi ta ƙoƙari muna amfani da wayannan damammakin a rayuwarmu, da kuma kulawa da iyali, a taimaka musu, a ɗauki nauyi. Mata na gida yanzu da yawa suna cikin bala'i, maza sun sare a zuciyarsu, ba su fiye ɗaukan nauyin iyali ba. Ɗaukan nauyin iyali ko wajibi ne. Sannan kuma Ubangiji yana ninninka wa mutum lada, yana ba shi abin da baya bawa. Duk abin da ka saka kuɗinka a cikin Allah ba zai baka lada kamar na ci da iyali ba. Ya kamata mu kula da wannan, ya kamata mu kula da yawa ‘ya'yanmu tarbiyya, ya kamata mu kula da yin tanadi, ya kamata mu kula da hangen nesa a dukkan wani abu na rayuwa. Allah saka wa Annabi alaihi salatu wassalam da alheri, Allah saka Annabi alaihi salatu wassalam da alheri, Allah saka Annabi sallallahu alaihi wasallam da alheri. Ina roƙon Allah ya sa Qur'ani ya mana jagora, Allah ya sa ya zame mana tsani na shiga aljanna, Allah ya sa Qur'ani ya mana inuwa da mu da iyayenmu da kakanninmu da dukkan wani namu da al'umma Annabi alaihi salam baki ɗaya. Abubuwan da suka kewaye da mu a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana, Allah ka hore mana haƙurin jurewa har mu fita daga cikin abin ba tare da mun yi gajen haƙuri ba. Allah ka taimake mu wannan fitintunu da suka taso da suke kewaye da ƙasashen mu suma, Allah muna roƙon ka kashe mana wannan wuta. Allah kakka bari ta faskara, Allah kakka bari ta fantsama. Allah ka sa wa yanda suke na madafan iko su zama masu nutsuwa da hangen nesa, kar su bari a yi musu ƙofar rago a ɗana musu tarko wanda za su fada a ciki ko kuma su jefa mu a cikin garari. Allah ka fahimtar da su, Allah ka fahimtar da mu, Allah kuma ka maimaita mana abin da ya wuce na wacan shekara da muka yi daidai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya adana mana har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Wanda ma bai daidai ba kuma na roƙon Allah ya yafe mana, sannan ya riko da hannunmu ya shiryar da mu tafarki madaidaici, ya ba mu ikon aikata alheri. Wannan kuma da muka shiga ciki, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mata albarka, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya sa za mu ga wata shekara nan gaba. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wanda kuka shirya wannan taro, Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya sanadin alheri ga mutane da Allah alaihi salam alkawari, Allah ya ba ku kuma Allah ya ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Ya sayar, to ya akwai zakka akan wannan kwan da yake siyarwa? Haka kuma mai kiwon kaji ba tare da kwai ba, iya kajin akwai zakka a cikinsu ko babu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙa'ida ta fiƙihu, waɗannan duka ba a fitan musu da zakka, amma mustajaddatu, abubuwan da suke faruwa na zamani, to malamai sun zauna sun kalli wannan. Idan kajin da kake samarwa za ka fitar da na kamar 100,000, na miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, shi wannan ba sai ka fitar da zakka a ciki ba. Amma za ka zo ka fitar da kajin da a lokaci ɗaya za ka fitar da kajin miliyan 100, miliyan 500, biliyan guda, wannan sai ka fitar da zakka a ciki. Haka kwai shi ma za ka fitar da na miliyoyin kuɗi, za ka fitar da zakka a ciki. Amma in ba irin wannan ya kai ba, sai dai sadakatun nafila. Sadakatun nafila ita ake yi. Idan za ka fitar da kwai 10,000 a rana, to ne sai ka tsakuri wani ka rarraba wa talakawa sadaka, ita ce sadakatun nafila, sai Allah ya sa maka albarka. Akwai wani dan uwa da ya ce wata shekara ya gamu da annobar kaji suka yi ta mutuwa, duk likitocin da suke kusan garin nan abokansa ne, yayi yayi duk wani ta da za a kai kajin suka yi. Daga ran da ya ji wannan sadakatun nafila ce, daga ran da suka daina mutuwa. Kasan mu da nuna kula da wannan, da duk wacce ta cura fura, curin farko sai ta fara ba da na sadaka. Idan ta yi kunu, ɗiban farko sai ta fara ba da na sadaka. Mai tuwo in ta yi, mai kuɗi ya kace dakata kai ba ta taka ake ba, sai ta fara fitarwa da Allah sannan ta sayar da abin da za a yi. To na sadakatun nafila mai kwai zai fitar, mai kaji ma zai fitar. Amma in suka bunƙasa ne suke ƙarfi da yawa, to na sai musu kiyasi a fitar da zakka a ciki, kamar yadda su malamai irin su Abu Zahara suke cewa a lura da wannan. Shine abin da zan iya cewa kan haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ji motsi shi da Annabi alaihi salamu, ya Rasulullah, me ake so? Ruwa ake so ko me? Sannan Annabi alaihi salamu ya tanka sai ce ba za ka roƙe ni alfarma ba? Sai ce zan je in shawara. Ai ya ga ƙofar gida sai ya dawo. Ya ce as'aluka marafaqataka fil janna. Ba za ka yi shawara ce na tana ba na buƙatar shawara da kuwa, so nake zama ɗan cikin gidanka, maƙocinka, abokin zaman ka aljanna. Sai ce awa gairu zalik, ba wani ba ka da wani ba wannan ba, to da zurfi. Ya ce wannan huwa zaka. Ya ce to a'in ni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni da yawan sujada, domin wasu duk wakatar. Haka wannan magana tana da saurin gaske, tana da matsayi babba, ba kowane zai riski inda suke ba. Domin aljanna irin haka ma wata tafi wata, tsakanin ta ɗaya da ta biyu shine yadda muke daga kai nan mu kalli tauraro, in mutum na ta ɗaya haka zai hango ta biyu. Saboda haka sai wanda Allah ya wa muwafaka, manya ne sosai kuwa. Hakika manya ne, sai Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya saka musu da alheri, ridwanullahi alaihinna, Allah ya kore mana ƙaunar su, ridwanullahi alaihinna, da kuma girmama su, ridwanullahi alaihinna. Assalamu alaikum. Akwai su salbiya ko ma'ani da ma'anawiya. To shi ɗan Maturida babu ma'anawiya tare da shi. Abul Hasan al-Ash'ari shine yake da ma'ani da ma'anawiya, amma su Maturidiyya ma'ani kawai suke da shi. In ka ce ma'ani, ana nufin al-qudratu, al-iradatu, al-ilmu, al-hayatu, as-sam'u, al-basar, wanda su ne ma'ani. To ma'anawiya kuma shine kaunuhu qadiran, kaga ismul fa'il, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basira. Wannan shine ake kiran su ma'anawiya. Sun bambance su ne, wannan siffa ce kanta, wannan kuma siffantuwarsa da ita ya ake kira ma'anawiya. Assalamu alaikum.
Taimaka masa da addu'a akan Allah Ubangiji ya yaye masa. Muna kuma roƙon malam da sauran addu'a da ma duka marasa lafiyar mu, malam ya haɗa ya musu addu'a na gida da na asibiti. Akwai kuma wanda ya tambaya cewa ya ji abin da malam ya yi akan shababuka ko qabala haramika. To yanzu shi yana halin kuruciya ya yi tabargaza da yawa, yanzu kuma ya ji malam irin abubuwan da malam ya faɗa.
Wai me ya zai yi?
Ka yi sa'a, mun yi sa'a. Yake Allah Allah ne. Duk lokacin da ka saba wa Allah, sai ƙasa ta ce shaki lalatacce, Allah banni haɗiye shi, a neme shi a rasa. Sama ta ce shaki lalatacce, Allah kai wa haka, Allah banni in rikito mutsike shi. Sai Allah ya ce dan ba ku kuka halice shi. Kaga kai yi kenan, ya ce ba ku halice shi ba, ku ƙyale ni da shi, in ya tuba zan karɓa. Duk abin da kai duk nauyinsa, in ka tuba Allah zai karɓa. Abin da ake buƙata kenan, ka tuba, Allah ya ga da gaske kake ka tuba, kuma tuba zarar bunu ba tuba musu ba. Sannan ka yi da na sani akan abin da ya wuce, sannan kuma ka yi alkawari ba za ka sake. Don mutum ya wannan, to tuba ya tabbata. Daga nan sai ya canza abokai, abokan da yake yin waccan tafargazar sai ya canja, sai ya nemi mutane na kirki wanda zai abotaka da su. In ya abotaka da su, to shine zai sami abin da ake so. Kamar yadda wani bawan Allah a kasida sai ke cewa saba da mutan kirki, ka kwaɓu da imani, sa ja ka zuwa kai har ka sani rabbani. Wannan shine abin da nake gaya maka, in ka tuba Allah karɓa zai. In ka duba suratul Furqani ma, Ubangiji saboda gara fasa cewa ma in aka yi wannan tuban sai ma ya mai da zunuban bayan ya karɓi tuban ya mai da su hasana. Wannan ba wani abu ne a gurinsa, su za ka gyaran da shi ke abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu, Allah sa mu tafarki madaidaici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.